Jigo a cikin APC a ƙaramar hukumar Gwale ya lale labule, inda ya leƙo yana faɗin lokaci yayi da ya kamata ya zama gafaka a wajen Garba Kore wajen haska Kanawa irin aikansa na alheri a cikin ƙasa, inda yake faɗin haƙiƙa Garba Kore yana da amfani a cikin al'umma. Uwa uba ya ce jibantar lamarinsa dare da rana na karɓi da ungo, har da mutanen Ungwaggo sun gamsu da shi. Rinji ya ƙara da cewa ko da a jiya sama da ƙungiyoyi 10 sun gama kai sun bashi lambobin girma, da aka yi ga akwai buƙatar ya zo yau duniya shela cewa Malam Garba Kore ya cika tsaya a bayansa, domin dai ba za a ji kunya ba.
Alhaji Kabiru, kullum Garba Kore Dawakin Kudu abubuwan da yake yi da gaskiya da yake faɗa shugabanni da kuma irin adalcin da yake fitowa yake yi a jihar Kano da ƙasa, kullum faɗa shugabannin nan a gyara, a gyara. Yau gashi ta janyo ƙungiyoyi kullum tururuwa suke su je su kai mai award na godiya da farin ciki da murna. Kuma duk wata ƙungiya da ta je ba ta tasowa sai tana far'a, tana farin ciki, tana dariya. Aƙalla jiya jiyan nan, Alhaji Kabiru, an samu ƙungiya ɗaya ɗaya ɗaya, ƙungiya guda 10 sun kai wa Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu ziyara ta musamman da kuma kai mai award na girmamawa bisa abubuwan da yake yi na sulhunta manya a jihar Kano, kuma da kira gare su su zauna lafiya. Wannan kiraye-kirayen da yake yi da abubuwan da yake yi shi suka ta gani a garin nan da kuma jihar Kano, da kuma kullun sauraron shi da mutane suke yi. Yau suka ɗauka suka yadda tsarinsa tsari ne na gaskiya, tsarinsa tsari ne na adalci, tsari ne na a taimaki talaka. Wannan hujjar ta janyo al'umma suka janyo yau suke ta kai masa ziyara. To a madadin shi Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, tare da mu da muke jin daɗin irin abubuwan da yake yi a jihar Kano da kuma arewacin Najeriya, muna amfani da wannan damar mu gode masa bisa wannan ziyarar da yake wa al'umma. Ina tabbatar ma da al'umma suke kawo masa, da a ce bai kwatanta adalci ba ko kuma baya adalci, mutane ba za su yi mai wannan ziyarar ba. Irin adalcinsa ne kuma da yanayin abubuwan da yake wa al'ummar jihar Kano shi ya janyo wannan abun al'umma sai ta kai mai ziyara, maza da mata, yara da manya, kullun ɗauka suke su je su kai mai. Yanzu idan ka je gidan Garba Kore, a da irin wannan abubuwan da aka ba sun fi dubu, saboda kullun jama'a ziyara sai zuwa, sai an kai, an je an mai godiya, an mai kaza. Wannan abin da yake ya cancanci al'umma su yaba masa, shi yasa al'umma kullum
Abin da ke bada mamaki, shi ba mai kujerar mulki ba, amma duk sanda aka ce za a kawo ziyara a karama shi, baya cewa a'a bana so, kuma in an je sai ya kawo wani abu. Me yake jan hankalinsa?
To Alhaji Kabiru, aiki abin hannunsa bai dame shi bane. Duk mutumin da abin hannunsa bai dame shi ba, gani yake abin hannunsa na al'umma ne. To wannan zaka ga yana daga cikin mutanen da duk abin da Allah ya tashi ya bashi, al'umma zai mika. Yanzu duk wanda ya je ya taso ya dawo, ka bincika ka tambaye su, babu wanda ya dabe da isani ba. To irin wannan mutanen kaga ai abu ne wanda irin kalmar da na faɗi nan ya kamata a ce Garba Kore Dawakin Kudu, a ce Dawakin Kudu da Warawa 2027 mu cicciɓa mu lallaɓa shi mu tura shi Abuja. Idan aka je, tunda duk mutumin da a yanzu kaga tsohon SA fa na gwamna, amma rabon da bayan ya gama SSA na gwamna Ganduje yau shekara nawa, amma har yanzu ba a daina kai mai ziyara ba, kuma har yanzu bai daina ɗiban abin hannunsa yana bada ba. Kaga shi
Amma baka ji ya ce shi bai boko ba?
To ai Alhaji Kabiru, mutumin da bai boko ba ai sai a je a same shi, tunda yana da karatun Arabiya da kullum kuke jawabi kai da shi. Ai karatun Arabiya da yake da ita tafi wannan bokon ba. Bokon da a biran na za ga an rubuta abubuwan da bai kamata ba, amma wannan da ka tuno hadisi, da ka tuno karatun Qur'ani da qawaidi, zaka ga mutum ya ce a bari a zo a yi wa al'umma. Wannan abun ne ya janyo har yanzu al'umma bai yadda su ba, yake ɗaukar abun hannunsa yake bada tun.
To amma dokar kasa ai ba ruwanta da wanda ba dan boko bane, kaka manta.
To ai Alhaji Kabiru, idan baka ɗauki yanzu irin waɗannan mutanen ka kai su ba, ai dokar ƙasar ta yadda da kuma ka je kai digiri akan ɓarin Arabic. To kuma tunda duk mutumin da yake da digiri a ɓarin Arabic, ina tabbatar ma Dawakin Kudu da Warawa
Shi ya ce ba shi da kowace irin shaida ba, ma ya sha'awar mulkin nan fa kwata-kwata. Kaka kai shi kabaro shi.
Alhaji Kabiru, wannan mutumin idan ba a samu dama irin wannan an bashi ba, to suwa ake so a kai irin wannan guraren? Saboda mutum ne wanda kullum harka al'umma shi a hannunsa take, kullum mutane.
To amma me yasa a lokuta da dama wasu ke kalubalantar tsarin da ya ɗauka?
Alhaji Kabiru, ai wannan tsarin da ya ɗauka shine tsari na gaskiya. Faɗa wa shugabannin nan gaskiya, su zo su gyara, su yi daidai, kaza da ce ba daidai bane. Yanzu ai kaga kamar kalmar da ya faɗa ne rannan, yace da Rabiu Kwankwaso bai yi wa Abdullahi Umar Ganduje murna na wannan cikarsa shekara 75 din ba, yace kar ka jira a nan Ubangiji zai biya ka, jira a can Ubangiji ya biya ka. Ai shi haka ake tsari na addini. To amma idan ka duba yanzu a shugabannin nan, wane ne yake janyo aya da hadisi? Wane ne wanda kullum idan ya tashi harka al'umma, gidansa al'umma, mutane al'umma? Kullum idan ka je Dawakin Kudu da Warawa, ka je ka tambaya tarihin wane ne Garba Koren, mutum ne zaka ji kullum wanda shi dukiyarsa bata dame shi ba, mutumin da kullum almajirai da makotansa a gidansa suke cin abinci. To Alhaji Kabiru, irin wannan mutanen yaya za a ɗauke su daga hannun al'umma? Dole ne a tura su gaban al'umma, a ce su zo su mulki al'umma. In ba
Da alama ne ka zama sarkin yaƙin Garba Kore, me ja hankalinka?
To Alhaji Kabiru, aini irin abubuwan da na ga yake wa al'umma, na ga hidimarsa kullum, bautarsa akan al'umma, kullum ya yarda da al'umma wannan mutumin, kuma kullum so yake shugabannin nan zauna lafiya, su taimaki jama'a a tsare. Yanzu irin.
Man fetur da ake bala'in tsada, kullum complain ɗinsa a gyara, kullum duk kun san kullum gyaran a zo a gyara, jam'iyyar APC 2027 ta ci zaɓe. Baya tunanin shi me zai samu. To yaya kake tunani wannan yanzu mutumin da dukiyarsa yake ɗaukowa yake ta zuba ta, ya Ubangiji ba zai ninko mai ba? Ta wata hanyar ma da ba a sani ba, sai ga ya je ya noma abin 5,000, sai ka ga Ubangiji ya bashi miliyan 5, saboda wannan abin da yake wa al'umma. Shi Ubangiji ya yarda wannan nashi ne, kuma idan ya samu mutane ne suka samu. Shi yasa al'ummar Kano, Alhaji Kabiru, ai Alhaji Garba har yanzu ni da shi ma ban tsaya ba ma na ce wane ne ni ko shi ne, bai ma san daga inda nake ba, sai dai ya jiyo ana wannan magana, saboda ai mutumin kirki ne, mutumin da ya bauta wa al'umma kamata ya a samu wanda shi ma za su bauta masa, tunda mu ma mun ga irin hidimar da yawa al'umma, kuma muna ganin tsarin da yake. To shi ma mu zo mu yaba masa, mu gode masa, mu ce abin da yawa al'umma yayi daidai da tsarin al'umma, kuma al'umma su gaba da taya shi addu'a. Wannan sasancin da yake so ya kawo tsakanin Abdullahi Umar Ganduje da Rabiu Kwankwaso, Allah ya sasanta ta silar Garba Kore Dawakin Kudu. Allah ya sasanta Najeriya da jihar Kano, ya zamanta duk abin da aka yi na daidai ka gan shi akai, tunda ba za ka taba ganin ya zo ya yi maganar da ba ta barin daidai ba, kullum akan maganarsa akan gaskiya. Wannan mutumin ya ta jarumi, kuma al'umma ya yadda ya bauta wa al'umma da dukiyarsa da kuɗinsa da lokacinsa sama da ya bauta wa waɗanda ba sa ganin mutuncin al'umma, ba sa ganin mutuncin tsarin addinin Musulunci. Wannan mutumin, mutumin da za a jima ana yaban shi ne, kuma mutumin da za a jima ba za a manta da tarihinsa.